Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu sauraron mu, barkamu da warhaka. Afuwan, kwana 2 za ku ji labari bai zo muku ba, to hakan ya faru ne a dalilin wadda take editing ɗin labarin ta ɗan samu accident, amma alhamdulillah yanzu ta ji sauƙi ta da bakin aiki. Da fatan za ku yi mana afuwa da jin shirinmu. Larura ce, ai mana uzuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Miji Goma, kashi na 9. Maryam ta ce, ya dai, ku ci mana. Mummy ta ce, ni dai bana ci, na ji babu daɗi. Ko Kausar? Su ma suka haɗa baki wajen faɗin, eh, babu daɗi. Ran Maryam ya ɓaci. Lallai sun yi sa'a a wannan karan zama ta zo yi mata karaba. Da babu abin da zai hana ta fesa babbar sumari. Bata ce komai ba, ta kwashe ta kai kicin. Babbar ta shige ɗaki, duk suka bi ta. Ba jima kuma ta fito ta shige kicin ɗin, Maryam ta bi bayanta. Ta tara tana haɗa Golden Morn. Ta haɗa shi kofi uku, ta ƙwala musu kira. Suka fito suka ɗauka suka koma ɗaki. Ita ko Nana sai ta zauna a nan falon tana kallo. Maryam ta cika da mamakin yaran sosai. Ta kuma saka a ranta ta san zaman da za ta yi da su. Da yamma da ta yi baƙi sai ta ba su taliyar. Tuwon kuma ta rufe musu shi. Tana jira babansu ya dawo ta sanar masa ta ga matakin da zai ɗauka. Suna kula a ɗakinsu baban nasu ya dawo. Maryam ta tare shi ranta fes, ta haɗa masa ruwan wanka ta kai ban ɗaki. Abin da bata taɓa yi wa sauran mazan da ta aura ba. Ko ruwa a buta bata taɓa zuba musu ba. Amma shi wannan da yake zaman gaskiya ta zo, ta ɗaura ɗamara yi masa hidima iyakar iyawarta. Tsafta ta yashi shirya bayan ya fito, sannan ta ja hannunsa kamar wani ɗan yaro zuwa falo. Ta kawo masa tuwon, tana ba shi a baki suna ‘yar hirarsu cike da nishaɗi. Har ya yi mamakinta, saboda shi kansa ya san kafin auren ba wani son shi take sosai ba. Kiran sallar magariba ne ya tashe shi, ya alwala ya tafi masallaci, yana jin shi fes da shi. Ya manta rabon da ya samu kulawa da soyayya irin wannan. Sau tari bayan magariba yake yin wanka, saboda sai ya ce Sauda ta dafa ruwan wankan sannan take dafawa. Wata rana ma aka yake kwanciya ko yayi da na sanyi. Sannan Momi ce mai kai masa abinci dining. Idan ma ya shiga ɗakinsa yana wani aikin, ko kuma ya shigo da wata damuwar, babu ruwan Sauda da zuwa ta ji meye dalilin ƙin fitowarsa. Sai dai ta aiko masa da abincin ɗakinsa. Sannan babu ruwanta da tambayar shi fita unguwa. In dai kaga ta tambaye shi, sai idan nesa ne sosai za ta je. Gidan inna ko idan har za ta je, tun rana idan ta tafi, sai dare idan ya je mata sai da safe su taho tare. Ba ruwanta da me zai ci a rana. Babu dai wata kulawa. Akwai matsaloli dai birjik, wanda shine dalilinsa na son ƙara auren. Kuma tun yau ya fara tunanin za a samu canji insha Allah. Ya dawo daga masallaci, Maryam ta ga bai magana yaran ba. Ta dai leƙa bayan fitarsa ta ce duk su yi alwala su yi sallah. Ta ce, Alhaji, dama ina son ne maka magana akan yaran nan. Ya ce, to, wasu yara? Yaranka mana. Me ya faru? Ba za ki samu matsala da su ba insha Allah. Kin ga ma yara ne. Uwar ma dan Allah ki kau da kai ga matsalolinta. Ba wata matsala ba ce fa. Ka ga yau taliya na dafa da safe. Na ba su suka ce wai ba sa cin taliya. Sai kowacensu ta shiga zaɓar abin da take so. Ni kuma na ga ba zai in girki har kala huɗu ba. Ko hakan bai zama almubazzaranci ba, ai ka ga ni ma ina buƙatar hutu. Tunda ba bautarsu na zo yi ba. Sannan ba ma tarbiyya ba ce yara su dinga zaɓin abin da za su ci. Na ce su tsaye da guda ɗaya, suka ce tuwo. Shi ne nai. Loma ɗaya ɗaya suka yi suka ce wai babu daɗi. Ƙarshe sai Golden Morn suka sha suka ƙule ɗaki. Alhaji ya ce, ikon Allah, wai kina nufin su yaran suna gidan nan? Waye ya kawo su? Wai dama baka sani ba? Daga makaranta mai adaidaita sahu ya kawo su. Yanzu suna ina? Suna ɗaki. Na ya shiga kwala musu kiraransa a ɓace. Suka fito, Kausar da Momi suka haɗa baki wajen faɗin, Abba, yunwa muke ji, ba mu ci komai ba. Ya daka musu tsada faɗin, ku nemi wajen zama. Suka zauna da suka sha jinin jikinsu, saboda abban nasu ba mai yawan faɗa ba ne. A cikin ku waye ce baya cin taliya? Yaushe kuka daina cin taliya? Do suka yi shiru suna raba ido. Wato ku har kun yi girman da za ku yi babbar rashin kunya ko? Ku sa ta tuwo ku ce babu daɗi? Ya kalli Maryam ya ce, idan akwai ki sako musu. Ta tashi ta je ta ɗauko shi yadda suka bar shi, ta ajiye. Ya sa su a gaba sai ga su sun cinye tas har da ƙari. Ya mamakin dalilin da ya sa suka yi mata haka. Ya zaunar da su ya musu nasiha sosai, ya nuna musu ita ma Maryam babarsu ce. Duk abin da suka san ba za su yi babarsu ba, to kar su yi mata. Suka ce to, sannan ya saki jiki da su suka yi hira.
Maryam ta ce su je ta yi musu wanka. Ba su yi musu ba suka wuce. Sai a lokacin ma ta sa suka yi homework. Karfe 8 Abba ya ce su je su kwanta. Ita kuma Maryam ta kwashi uniform ɗinsu ta tafi wankewa. Sai gashi sun yi wankin a tare da Alhaji suna yi suna hira. Ita ko Momi suna shiga ɗaki ta ɗauki wayarta ta sanar da Sauda duk yadda aka yi. Ran Sauda ya ɓaci matuƙa, ta ji kamar ta taso ta taho gidan yanzu. Ta fara tunanin wato daga zuwanta za ta sa ya tsani 'ya'yansa har yana yi musu faɗa. Nan gaba ai sai duka. Kenan ya goyi da bayanta, nan gaba ko ita ce da laifi tana kallo za a tauye wa 'ya'yanta haƙi. Ai kuwa ba zai yiwu ba. Ta fara tunanin hanyar da za ta bi don ta hana su cin amarci. Sai dai yaran sun yi ƙanƙantar da za ta sa su yi wata kisar. Da haka kawai ta yanke gara ta dawo su fara gabza yaƙin. Ta ce wa yaranta su yi haƙuri su kwanta, amma kar su sake bari ta yi musu wanka. Ita ta yi da kanta sannan ta yi wa ƙannanta. Washe gari haka Maryam ta yi sammakon tashi saboda yaran. Dan tan a daren ya faɗa mata girki biyu ake yi, da wanda za su ci da wanda za su tafi da shi makaranta. Ta dafa shayi, ta soya doya da ƙwai, ta saka musu a lunch box, sannan ta tafi ɗakinsu. Tattaran Momi ta yi wanka za ta fara yi wa sauran. Kausar tana cewa ita ba za ta yi mata ba. Ta ce ya za a ki musu? Ke ma ai baki wuce a miki wankan ba. Ku wuce in muku wanka. Momi ta ce mu fa umman mu ce kawai take iya mana wanka. Maryam ta ce tunda yanzu bata nan ai dole ni zan muku. Mu dai a'a. Maryam ta juya ta fita ta sanar da mahaifinsu. Da mamaki ce ha'a. Wai me yasa yaran nan suke haka ne? Ya fito ya zo ɗakin. Ya ce ke Momi, akan me ba za ta yi muku wanka ba? Ummarmu ta ce kan mu yarda da ita. Ran Maryam ya ɓace, ta ce to ai shi kenan. Ta juya ta bar ɗakin. Ummanku, au haka ta tsara muku? Abin da ta turo ku ku yi kenan? To zan haɗu da ita. Ku sa kayan naku aka ku tafi. Idan ta damu sai ta dawo ta dinga yi muku wanka. Maza ku sa ku fito, minti 3 na baku. Ya ƙara sa a tsawace yana jin dole ya taka Sauda burki, dan ba za a lalata masa tarbiyyar yaransa ba. Yana fita Momi ta shiga ban ɗaki ta kira Sauda ta sake faɗa mata. Aiko ta hasala tana ta zage-zage. Suka fito kowacensu babu sakewa. Sai a lokacin suka gaishe shi. Ya amsa kafin ya ce kun gaishe da antunku? Da suka yi shiru, sannan suka gaishe ta ɗaya bayan ɗaya. Suka karya, mai a Daidaita Sahu ya zo ya tafi da su makaranta. Tana gama karya ya ce da Maryam dan Allah ki yi haƙuri. Yara ne, kin san dai yadda aka tsara musu ba za su yi nazari ba. Amma zan same ta ne mata magana. Idan ba za ta bar ki ki yadda ya dace da su ba, to ta zo ta zauna da su. Maryam ta ce Allah ya kyauta. Kafin ya tafi kasuwa ya tsaya a gidan nasu, ya gaida Inna, ya samu Sauda tana karyawa. Ko kallon shi ba ta yi ba, ya ce yauwa Sauda, na ga kin aiko mini yara. Yana son ki sani Maryam za ta iya riƙe min su fiye da yadda kike kula da su. Sai dai ki sani in dai kin bar mata su, to fa sai dai ki koma gefe ki kallo. Ba zai yiwu tana tafka kina warwara ba. Saboda shirme kin zauna kina tsara yara shirmen banza, to matata uwa ce a gare su. Ya zama dole su yi mata biyayya tunda ni na haife su. Asala Sauda ta ce ita ta haifar mini su? Wallahi babu shege da ta isa ta tsara ‘'ya'yana yadda za su yi. Yarinya da bata samu tarbiyya ba tun daga tushe, har kana kallo na kana faɗa mini kalmar matarka? Sai kuma ta saki wata dariya mai kama da ta tsantsar baƙin ciki, ta ce he he masu mata manya. To a yi magani in tusa za ta hura wuta. Yarinya da bata zaman aure har wata abu alfahari ce? To sai ka jira ka ga zaman ya yiwu kafin ka fara wulaƙanta ni ka watsa da ‘'ya'yanka. Ni dai na faɗa miki, idan kuma kin ƙi ji ba kya ƙi gani ba. Ya fice ya barta tana ta bambami. Da a gaban Inna aka yi komai, amma bata ce komai ba. Dama idan da sabo ta saba da faɗan nasu. Sai da ya fita ta ce Sauda, a nan fa baki da hujjar da zaki sa yara su raina matarsa. Idan ya zama dole ki koma ki ci gaba da kula da su. Kin ga da yadda ya gigice akan yarinyar nan yake rawa kai. Kina nan a zaune za ta gama mallake shi da kisarsa ta zawarawa. Irin waɗannan gogaggun yaran da ke aure-aure, wallahi ki kiyaye su. Sai kin tashi tsaye kin ɗora ɗamara. Saboda haka ni yanzu umarni nake baki ba shawara ba. Ki kama hanya ki koma ɗakin ki a yau, ki kula da 'ya'yanki. Sannan ki yi iyayenki na ganin bata mai da ke bora ba. Kar ki yadda ta ƙwace miki miji da gidanki. Sauda ta ce shikenan Inna, an jima zan koma. Inna ta ce ko ke fa? Wannan ai kina nuna mata tafi ƙarfinki ne, ba za ki iya da ita ba. Saboda haka ki koma ki nuna mata gidan naki ne, kuma miji da ƴan uwan shi ma naki ne. Sauda ta jinjina kai cike da gamsuwa ta tashi ta shige ɗaki. Zama ta ta kira ƙawarta a waya ta sanar da ita za ta koma. Ta ɗora da faɗin dan Allah ya za a yi ta haɗa ta da masu maganin sirrin tsirrai.
Na san shegiyar tana nan ta gigita shi. Bazawara ana marari za a samu miji. Aliya ta sheƙe da dariya ta ce, "Alhamdulillah. Allah na gode ma da ka nuna min ranar da Sauda za ta nemi maganin gyara zama." Au, shaƙiyanci zaki min kenan? To ai ke ce, kullum cikin kuri kina ke ni'ima ki ba sai kin sha komai ba. Yanzu kika dawo hanya hajiyata. Zan turo miki da lambar su. Malama, yanzu fa nake so. Zai yiwu a aiko min kayan a yau? Insha Allah. Tana tura mata ta kira su a waya, aka haɗa mata ingantattun magani suka yi ciniki 100,000. Kuɗin gudunmuwa ne dangi suka haɗa mata don ta yi gyaran dama. Da yamma aka aiko mata da kayan. Ta gama shirin ta tsaf. Jira kawai take zo yi wa ina sai da safe sai ta bi shi su tafi. Yau ɗin Maryam shinkafa da miya ta yi. Da alama yaran ba masu taurin kai ba ne. Don koyo babu wanda ya magana akan abincin. Kowa ya ci, sannan sun tsaya ta musu wanka. Banda babbar da ta ce ita ce take yi wa kanta dama. Sai ta rabu da ita, amma dai sun ƙi yin hira da ita. Da haka ita ma sai take harka gabanta. Da yamma da ya dawo sai da ya tambaye ta yaran, ta ce babu wata matsala. Ya wanka, ya ci abinci, ya fita sallah ya dawo. Dama idan zai fita sallah isha da mota yake fita saboda daga can yake wuce gidan inna ya mata sai da safe. Da haka yau ma ya wuce. Ya ɗan zauna bayan sun gaisa. Har yanzu ta ƙi masa kamar da. Babu wata hira, haka dai ba yabo ba fallasa. Ya tashi zai tafi ta ce ka zauna. Ya zauna yana sauraron ta. Sauda za ta bi ka ta koma kan ‘ya'yanta, saboda haka kan na ji kan na gani. Ka zama mai adalci a tsakaninsu. Kar sabo ya sa a watsar da tsoho. Ta farko dai ita ce dahir ɗinka. Ba zan ɗauki wulaƙanta min ‘ya ba wallahi. Da haka ka ja kunnen yarinyar nan. Ta kula, ta kiyaye. Tunda zuwa ta yi ta tarar da ita da ‘ya'yanta. Ba da san faɗi tashin da aka yi kafin ka kai matakin da kake yanzu ba. To inna, za a kiyaye insha Allah. Ya tashi ya fita yana mai mata sai da safe. Ya ɗan jima a mota kafin Sauda ta fito da akwatinta. Ta buɗe mota ta shiga ya ja suka tafi. Babu wanda ya ce wani ƙala har suka ƙarasa gidan. Lokacin yaran suna ɗaki. Maryam kuwa tana hakimce a babban falo cikin wata fitinanniyar rigar bacci suka shigo da sallama. Niyyata idan ya shigo ta je yin oyoyo, amma sai ta yi tirs ganin shi tare da wata, wacce ba sai an faɗa mata ba ta san matarsa ce. Sai da gabanta ya faɗi, ta daure ta ce sannunku da zuwa. Alhaji kuwa ya bi ta da kallon burgewa. Wankan ya burge shi, don Sauda babu ruwanta da wani wankan dare, ballantana kuma kayan bacci. Dogayen riguna ne marasa nauyi kayan baccinta tun da ta fara haihuwa. Ya haɗi wani yawu maƙwat, wanda har sai da Sauda ta ji sautin. Zuciyarta ta ƙara kumbura. Ta kasa shigewa, kawai tana tsaye tana ƙarewa Maryam kallo. Sai Alhaji ne ya katse shirin nasa da cewar na barki ke kaɗai a gida. Sauda ta yi musu mugun kallo, ta ce eh tabbas ita kaɗai. Tunda ai yanzu ita kaɗai kake kallo a mutum. Su ‘ya'yan naka ba mutane ba ne. Komai ma ya same su ta matarka kake. Ta wuce fu ta cikin gida. Ya yi murmushin yaƙe ya ce wa Maryam ɗin kin ga Sauda ta dawo ko? Dan Allah ku zauna lafiya. Kin ga matan da ta dawo kan yaranta za ki fi kula da ni sosai ko? Ta yi fara da ido ta ce ƙwarai kuwa, zo ma mu je ka gani. Ta yi ɗakin ta, shi ko ya bi bayanta kamar raƙumi da akala. A gaban Sauda suka shige ɗakin nata, wacce ta fito daga ɗakin yaranta za ta shiga nata. Ta manta rabon da ya shiga ɗakinta, sai dai ita ta bi shi nashi ɗakin idan ya kira ta. Amma shi ne ya zo ya shige ɗakin amarya ko kunya baya ji. Ta yi ƙwafa tana sha lallai akwai aiki a gabana, tsohuwar kilaki ya kwaso. Ta gagara zama a ɗaki ko wanka ta kasa yi. Sai leƙe take tana jiran fitowarsa amma shiru har ƙarfe 11 ta yi. Gashi ko sallar isha ba ta yi ba, kuma ta kasa yi. Saboda tana son tabbatarwa da gaske ne a nan zai kwana? Shi ko Alhaji yana can Maryam ta saka shi a kwana tana ta kalallame shi. Ta kanainaye shi har ya manta ma a ɗakin ta yake. Ƙarshe dai sai 12 Sauda ta haƙura da leƙen ta yi sallah ta kwanta. Sai ta gagara yin bacci, gaba ɗaya ya ƙaurace mata. Ta fara tunanin yanzu fa yana can tare da ita. Lallai namiji ba shi da kunya. Can dai ta fara tunanin ya za ta hana su sukuni. Ta tashi ta fito a hankali ta shiga ɗakin yaranta, ta haska su, sai baccinsu suke hankali kwance. Ta shiga tashinsu bisa shawarar zuciyarta, ta dinga jijjiga su, duk suka tashi suna murza ido. Ta saka fuskarta alamun firgici ta ce ku tashi don ubanku, aljanu ne suka shigo gidan, suna ɗakin nan a ƙarƙashin katifarku. Aiko a tare suka fara ihu, Ta ce, "Ku kwanta, ba za su muku komai ba." Suka fara kuka suna rirriƙe ta suna cewa a ɗakinta za su kwana. Ta fusge tana cewa, "Ni ma suna can a ɗakina sun cika ɗakin, kowa ya ta kansa." Ta fice a guje suka mara mata baya, amma kafin su shiga ta banka ƙofar ta suka sakata. Gaba ɗaya suka ruɗe suka dinga ihu a mugun firgice kamar za su shiɗe. A tare Maryam da Alhaji suka fito a ruɗe, suka tara yaran suna ta buga ƙofar ɗakin babarsu. Fitowarsu ya sa suka yi wajensu suna shigewa jikinsu cikin matsanancin kuka. Alhaji ya ruɗe ya fara tambayar su me ya faru. Suka ce, "Aljanu, Abu, aljanu ne a ɗakinmu." Gabansa ya faɗi, ya ce, "Aljanu kuma? Me kuka gani?" Ina sun ruɗe. Sai a lokacin Sauda ta fito tana cewa, "Menene?" Suka yi kanta suna kuka. Alhaji ya ce, "Kin ji wai aljanu." Aljanu kuma? Ya wuce ɗakin a tsorace yana addu'a. Ya haska bai ga komai ba. Ya dawo a sanye ya ce, "Abin ya bani mamaki wallahi." Sauda ta ce, "To kada ture aka yi musu." Wani irin ture kuma? Waye zai yi wa yaran ture? Wanda suka tsone wa ido mana. An ga yara sun cika gida tabarakalla. Ana son a haukata su don kar ‘ya'yana su moru. Alhaji ya ce, "Subhanallahi, kan na sake jin magana irin haka." Ya janyo yaran yana cewa, "Tsorata kawai kuka yi, babu komai a ɗakin ku, kun ji? Ku je ku kwanta, zan muku addu'a." Sauda ta ce, "Au da gaske sai ka kora su? Saboda kada kwanan ɗakin amarya ya wuce ka?" Haɗin. Dama uwa ce ba ta gudun ‘ya'yanta duk rintsi. Ku shigo nan. Ba za su shiga ba, a ɗakin nasu nake son su kwana. Ina son fahimtar wani abu ne kafin Allah kai mu gobe na kira malamai a yi addu'a. Maryam ta ce, "Allah ya rufe asiri." Ta koma ɗakinta. Ita ma duk tsoron gidan sai ya kama ta. Haka ya sa su a gaba suna turjewa suka shiga. Ya zauna ya kunna karatun Ƙur'ani a wayarsa, yana addu'a yana tofa musu. Amma da bacci ya fara ɗaukar su sai su zabura su farka suna maƙale shi. A haka suka kwana, ita ku Sauda ta yi baccin taron ta fes, tunda dai ta haramta musu wannan daren. To ita fa buri ya cika, kuma ta sa a ranta yanzu aka fara wasa. Ta ɗau alƙawarin sai ta fitini gidan gaba ɗaya, sai kwana a ɗakin shi ya gagari Maryam kafin ta tankaɗe ƙeyar ta waje. Haka Alhaji ya kwanan zaune yana gadin yaransa. Washe gari da asuba da zai tafi masallaci suka koma ɗakin Sauda. Duk sun yi zuru-zuru, ba su samu bacci ba, sai kuma tausayinsu ya kama ta. Amma tun da buƙatar maje haji sallah, wannan ai ba komai ba ne. Sai a lokacin suka samu bacci. Shi kuwa Alhaji jikinsa duk ya yi sanyi. Don asuba ya kira wani malami ya faɗa masa, ya ce don Allah ya zo, ya ce gashi nan zuwa. Da safe Maryam ta gama haɗa abin karyawa ta yi wankanta. Suna daina ita da Alhaji suna karyawa sai ga Sauda ta fito fuskar na a murtuke kamar kunun kanwa. Ta ja ta tsaya a kansu riƙe da ƙugu. Ta ce, "To sannan hamshakiya mandiya. Wato ke kin samu miji, kin sami gida, kike tunanin kina da dabarun da zaki raba shi da matarsa ko da 'ya'yansa. Kai kuma ka ji tsoron Allah. Da na yi magana akan ƙara aurenka, cewa kai za ka yi adalci. Tabbas ga adalcin nan na fara gani." Tunda ta fara magana Alhaji ya ajiye kofin hannunsa yana kallonta. Saɓanin Maryam da ta yi mata kallo ɗaya. Sai da ta kai aya sannan ta ce, "Maman Momi, kin fito ne? Ina kwana?" Ke dakata, ba na son gulma. Ina ruwanki da yadda na kwana? Da shi nake yi. Haba Sauda, wannan ai ba girmanki ba ne. Da sassafen nan ki fito kina ɗaga murya haka? Me aka yi miki? Eh, ai dole ka ce haka, tunda ka samu mai siririyar murya ko? Na ga dai ranakun kwananta sun ƙare jiya. Amma ka lafe ta baka abinci kana ci a ranar kwanana. Me kuke nufi? Alhaji ya ce, "Ikon Allah. To kuma menene abinci? Yanzu dan ta bani abinci laifi ne da har za a kasa yin shiru? Kuma ko ta bani laifin waye? Tunda ke kina can kina baccinki, ita ta tashi ta dafa sai in ƙi ci?" Sauda ta ce, "Au haka ma za ka ce? Ina can ina bacci, ko ina can ina kula da yaran da aka firgita su? To wallahi ko ruwan hannunta ka sha a ranar kwana na ban yafe ba." Ta ƙarasa magana tana ture kofin gabansa. Bai ce komai ba ya tashi ya fice waje. Ta zabga Maryam harara, ta ce, "Ke kuma mun zuba ni da ke." Maryam ta bi ta da kallo tana jin duk da haƙuri ya zame mata dole, amma ba za ta ɗauki wulaƙanci ba. Ta ƙarasa cin abincin da ta kwashe komai ta mayar kicin.
A to dama idan har babba ya yada girmansa dole yaro ya tattaka shi. Wai Hausa suka ce idan mutum bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki ma ba zai ji kunyar ka da shi ba. Su Sauda dai an yi girman banza. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Mun gode muku da jimirin saurare.